Da yammacin ranar Juma'an nan ne wasu 'yan ta'adda suka afka ma wasu ƙauyuka biyu da ke a yankin ƙaramar hukumar Batsarin jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya. Ƙauyukan sun haɗa da Tsauwa, inda kimanin mutane 21 suka rasa rayukansu. 13 daga cikinsu ƙonewa suka yi ƙurmus a sanadiyar harin, a yayin da mutane tara suka mutu a ƙauyen Dankar. Kuma a dukkanin ƙauyukan biyu akwai dabbobi da dama da su ma suka hallaka. CP Sanusi Buba shine kwamishinan 'yan sandan jihar, kuma ya yi wa manema labarai bayani a sa'ilin da ya kai ziyarar gani da ido a ƙauyukan.
Wannan al'amari yana da ban damuwa ƙwarai da gaske, domin mai martaba gwamnan jihar Katsina da duk manya-manyan jami'an tsaron jihar Katsina mun iya ƙoƙarin mu ga irin wannan ta'addancin an bar shi. Mun samu ci gaba ƙwarai wurin samun zaman lafiya a 'yan watannin nan da suka wuce. So wannan dalilin da ya sa wa'annan suka kawo wannan farmaki, to ba mu samu cikakken bayani ba. 'Yan bayanan da muke samu cewa ramuko aka zo yi, to ko da ramukon ne, menene dalilin ramuko tun da akwai hukuma?
Wasu daga cikin mazauna ƙauyukan sun yi wa 'yan jarida bayanin yadda lamarin ya afku.
Ya faru to jiya za mu yi sallan mangaruba, sai kawai aka ce mu ai barayi ga su can Dankar. Kawai ashe nan suka kawai sai muka ga zugarsu, wasu ƙasa wasu bisa, kawai nan bayan gida kawai sai suka dace mutane. Kawai suka zo da zo wasu sai suka kama ɗirka wuta. Duk inda suka kewaya sai su ɗirka wuta, duk inda suka kewaya sai su ɗirka wuta, suka hana mutane hita da maza da mata.
Tsakanina ga Allah, ina gidan Alhaji Halilu. Magariba ta yi, ina kafcin in zo in sallah, ya sai da man zabo. Zabon ma shi na nan a hannuna yanzu haka. Amma me ke faruwa? Ni duk kawai na ga an rugo da mashinan nan, na raba duwatsun nan, ne ta jin kamar zumuwa a kaina.
A sakamakon wannan mummunan al'amari, mutanen ƙauyukan da dama na kan hanyarsu ta barin yankunan nasu da aka rigaya aka ɗaiɗaita. Idan dai ba a manta ba, gwamnatin jihar ta sanya dokar hana hawan babura daga ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safe. To sai dai dokar kusan a ce ta fi aiki ne a cikin manyan garuruwan jihar, ta la'akari da yadda mutanen yankunan karkara ke kokawa akan keta dokar da ake yi a yankunansu. Kuma wannan harin wata manuniya ce da ke tabbatar da dokar ba ta aiki a yankunan karkara, ganin cewa maharin sun yi amfani da babura a daidai lokacin da dokar ke fara aiki. Salim Ashir Mahuta, Jakadiya TV.